Wani da ilimi yau. Muna iya misali malamin mu ga Allah saka mai da alkhairi, Dr. Sani Rijiyar Lemu. Kun ga wannan tafsirin ga nashi ne, shi ya buga wangan littafin. Eh, shi ya buga shi, yana nan, yana nan dokon Malam Sani, kowa ya ga littafin da Dr. Sani Rijiyar Lemu ya buga. Ai na gaya muku malami ne da mu zauna gabansa to ba wani karatu sai da a saurari karatu kurun ya kare. Kuma Africa muhaddis number one kenan, bai da sara. Yanzu wani bai mai ba ko bai maka ba, mu ya muna malamin mu kenan wallahi. Shi ya buga wanga littafin, tafsiri ne. Abin da ya sa wanga tafsirin ke da kayatarwa, malamin da ya buga wanga tafsirin nan, na farko malamin Alkur'ani ne, na biyu malamin luga ne. Ya kamata ilimin ga duk baki ɗaya kan yaro ya fara, in ya gama Kur'ani abin da zai bi na biyu shine luga. Ya kamata yaro ya san Larabci da balaga da adab. Da yawa ka je ka ɗauko min biyu, baka ga yawan su ba ne, daidai shida ne, ko dai baka da ƙarfin ɗauko su. Malamin luga ne, malamin Qur'ani, malamin luga ne, sa'an nan malami ne na hadithi. Kusan ma in ka bincika lamarinsa ya fi kwarewa ɓangaren hadithin. Ranar da za mu yi munakasha daga Kulliyatul Hadis, Jami'atul Islamiyya, domin kulliyar mu guda da muke kulliya muna sana'ula, lokacin shi zai gama doctor degree shi. In muna jarrabawa su ke duba mu kar wani ya yi sata ciki, ana shiga yana ciki, ana zuwa ana komowa, zaka gan shi shi kada da baki cikin Larabawa. Da za mai sa munakasha, da za ma malam munakasha gaba ɗaya da 'yan Ghana da 'yan Najeriya da bakaken Afirka, kowa ya je mu saurari ya malam zai yi difa'in wato risalansa na doktora. To mun san tun da malamin hadisi ne, yanzu za a je ana cewa hadisi kaza ya kaza ya yi bayani, hadisi kaza ya kaza ya yi bayani. Wato tun da in mun lura da wannan, duk almajirin da ya je wannan wato munakashan nan, in za ka lura an ajiye batun hadisin ne don ba a sa abin da za a tambaye shi ciki ba. An nakashe luga ne, Larabci ake nakashawa, Larabci. Saudiya ka haife shi, Mamlakatul Arabiya ka haife shi, sannan ya zo Kano ya kuma koma. To shi kenan ya buga wanga tafsirin. Dr. Sani, Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemu, ya kai ma da tafsirin azumin ga in zai tafsiri kowa ya kashe TV sa kurun a ta sauraron shi. Musa babban TV kurun muna kallo, mu ma muna zaune muna kallo, fefa na muna ɗaukan karatu. Shi yasa ba mu da abin da za mu yi masa, shi ne mu ce Allah ya jaye kwanakinsa, ya kara masa rayuwa mai yawa mai albarka, domin in ya jima ina jin an kara irin wanga wallafe wallafe, mu ma mun samu me, mu ma mun samu amfani. Sa'an nan kuma abin da ya bar tafsirin ya kayatar, mun gane abin Hausa ne, kuma malamin Bahaushe kuma ya buga littafin. Shi yasa ga ya san Larabci, ya san Hausa, in ya fassara maka kalma ba shakka ciki. Shi yasa almajirai kowa ya je sai na shi, ina ji wannan 3 million ne ko 6 million, 6 million ne. Allah ya saka da malam alheri, Allah ya ba da lada. To kaga yanzu haka, yanzu muna bayanin ga kaga wani cikin ku na cewa, "Oh, malam akwai ilimi ko?" To shi yasa me yasa muke bayanin ilimin sa? Don aikin da yayi. Shi yasa in kana son ka gane wane ne Allah, duba aikin da Allah yayi. Kai dai binciki me Allah yayi. Gina ka kuri yanda Allah yayi ka kawai na nuna Allah shine Allah. Duba hancinka, duba yanda Allah ya hancin, hanci daban-daban daban-daban sun kai biliyon, kuma daban-daban. Ga kunni daban-daban. Duba abin da ke da ban mamaki cikin halittan dan adam gaba ɗaya shine wato DNA mun nan, wanga abin nan DNA yana da ban mamaki. Kun ga tafin hannun ga jerinsa da aka yi na kowa daban ne har tashin kiyama, ba wanda na wani yayi kama da na wani. Hatta tagwaye nasu daban ne, baba da ɗansa nasu daban ne, kai malam umma da yaranta na kowa daban ne. Wannan ke nuna maka allantakan Allah. Duk inda Ubangiji Allah ya halice mu, maza ya ba su azzakari, mata kuma ya musu wani abu daban. Duk yanda yake tafiya da kai cikin rayuwanka, ana kawo maka misalai ne da zaka gane lalle Allah Allah ne. Shi yasa sai Allah ya ce, dima ni da na sa ku aikin nan, ku sani fa ni ne Alimun. In ana bayanin ilimi, in an kai kaina ƙarshe kenan. Shi yasa bai yiwa in sa ka aiki ban san abin da nake ciki ba. Hakim, ga ilimi ga hikima, ga alim ga hikima. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya azurta mu abubuwa, wannan abubuwa biyun nan baki ɗaya, domin Ubangiji Allah ya ce, "Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira." Shi yasa muna roƙon Allah, muna kara tabbatar da allantakan Allah.
Wanga da yi wanga halittan ga ya cancanci a tara shi da wani? Shi muke fama a bar kowa a mika wuya zuwa gare shi, yana damun mushrikai. Ba su yadda, su suna ganin banda Allah ya kamata a kara wani da Allah. Bai yi. Allah ne shi kadai. Wanda ya kiya aka masa bayani ya dage, mushriki ne. Ranar tashi alkiyama shi yayi bayanin shirkan da yayi. Shi sa Allah ya kare mu baki ɗaya. To wannan Allah ce inna Allah, lalle shi Ubangiji Allah subhanahu wataala, alimun, a mai ilimi ne, hakimun, ga hikima wanda.